علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى بها ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا تضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Masha Allah. Jazakallahu khaira. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara ma mahaifa albarka da sauran mahaifin mu baki ɗaya. Kowa yana so ya samu irin wannan alkhairi, ya samu yaro ƙarami mahaddaci Alkur'ani. Ba karamar daraja ba ce, muna roƙon Allah ya ƙara maka albarka. An ce a sanar da cewa duk wanda ya san fam ɗin shi bai kai wurin masu registration ba, to ba zai samu certificate ba. Saboda haka wanda yake da fam hannun shi ko ɗan uwan shi ya yi ƙoƙari ya kai musu a cika mai certificate, tun da zuwa anjima ne za a yi ƙoƙari a basuwa. To insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, in malam ya riga ya kimtsa, za mu ci gaba da karatu. Kafin sannan muna maraba da zuwan manya-manyan malumanmu masu albarka. Na farko muna maraba da zuwan Sheikh Nura Mahmud, cikin malaman malam, wato kakanmu kenan, malamin malaminmu. To dai daga cikin kakanninmu, malamin malaminmu, wato shine Sheikh Nura Mahmud, wanda yake na Institute for Quran, na Institute ko? To, wato wanda yake na institute inda ake koyar da ilmummuka na Qur'ani da sauran ilmummuka na addinin Musulunci, Sultan Maccido Institute kenan. Sai kuma ɗaya daga cikin malumanmu, shi ma Malam Atiku Muhammad, shugaban Namira, shi ma ya riga ya iso wannan wuri mai albarka domin ƙara ƙarfafawa ga wannan daura mai albarka. Allah ya musa kaya da alkhairi. Muna roƙon Allah ya ƙara ma zuriyar mu baki ɗaya albarka. Allah ya cika masu malam burin su wajen irshadin da suke mana. To insha Allah ba da jimawa ba, kowa ya ƙoƙari ya shirya tun daga karatun da aka yi na farko, tun daga mukaddima har zuwa inda aka aje. Mu aje daidai baiti na 69. Yanzu ga insha Allah za a dora daga baiti na 76. Yanzu za a tashi baiti na 77, wato kan fasali na takwas. An yi fusul guda bakwai duka an kammala su, kuma an yi karatun su daki-daki, da fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Insha Allahu yanzu inda za a dora daidai kan wato fasali na takwas, kuma kan baiti na 77.
Nan ne insha Allah za mu tashi.
Naka ne?
Wato wurin da malam ya bayanin cewa fasali yana magana kan wasaya.
Na'am.
Falyatafaddal mashkuran ma'zura.
Na'am. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake dawowa domin ci gaba da wannan karatu na wannan littafi mai albarka. Da Allah ga wani can, Sheikh Abdullah, tafaddal. Sheikh Abdullah, da Allah ka taso. Sheikh Abdullah Salisu Imam Isa. Tafaddal ya Sheikh. Tafaddal. Bismillah Sheikh Abdullah, tafaddal. Ko sai na cewa tafaddal ya Sheikh. Tafaddal Sheikh, tafaddal. Labudda an tayyib. Jazakumullah khairan. Malam magajina ne kuma abokina ne, tare muka je Madina, tare muka dawo. Kwarai kuwa. Ina lale marhabin da malamaina da magazayya na. A farko Dr. Shadi ya riga kowa zuwa nan cikin mayan baki. A ya zo ya sharrafa mu. Ina ga kowa ya san Dr. Shadi a Sokoto, mai Brilliant Footsteps, wannan makarantar mai albarka, mai yaya ɗalibai mahardata haziƙai a boko ga tarbiyya. Dr. Shadi, Dokta, muna maka barka da zuwa. Kun gan shi nan, masha Allah, himma annan kawai da kishin addini da taimakon jama'a. Ga malami na Malam Nura, wanda yake malami na ne a sakandiri. A malam, ina ma barka da zuwa ta musamman. Ga kuma magajina wanda shi ya ban mata, ƙwarai kuwa, ya bani ya daɗa min, Malam Atiku, kuma tsohon shugabana a tsohon makarantata, ko da ke har yanzu dai ban cewa tsohon makarantata, makarantata Namira Islamiyya Mabera, har yanzu ni staff ɗinta ne. Malam Atiku yar Abba, malam ina barka da zuwa. Da duk sauran baƙi da muka saba a zamanin shaƙiƙi na Malam Abdulrahman, tunda muka fara muna tare, Malam Anas da wasu ga su nan bewa a ce kowa ya zo nan, da sai ga mutane nan kan ba a magana. Wasu mata wato an ne kawai suka zo. Allah saka da alkhairi. Na'am, muna fasali na ƙarshe wanda yake kamar da za mu gani fasli ne na wasaya da kuma adab na neman wannan ilimi da dukkanin sauran ilmoma na addini, kai har na boko, in dai kana son sai albarka. Tafaddal ya Sheikh.
فصل.
Na'am.
ولنختم الإنشاد بالوصية لمن رأى بعينه الرضية.
ولنختم الإنشاد بالوصية لمن رأى بعينه الرضية.
فنفعه بما يجيء إنما يكون إن لسابق معظما.
فنفعه بما يجيء إنما يكون إن لسابق معظما.
وما قصدت إذ نظمت يا فلا غير نصيحة لكل من تلا.
وما قصدت إذ نظمت يا فلا غير نصيحة لكل من تلا.
ولنختم الإنشاد بالوصية لمن رأى بعينه الرضية.
ولنختم الإنشاد بالوصية لمن رأى بعينه الرضية.
فنفعه بما يجيء إنما يكون إن لسابق معظما.
فنفعه بما يجيء إنما يكون إن لسابق معظما.
وما قصدت إذ نظمت يا فلا غير نصيحة لكل من تلا.
وما قصدت إذ نظمت يا فلا غير نصيحة لكل من تلا. حسبك. Lokaci ya tafi, muna son mu sauke, kuma muna tsammanin isuwar malaminmu, malamin malamanmu, Dr. Sani Jos, insha Allah. So muna son mu sauke ko ya zama muna gab zai iso, kuma akwai gabatar da wasu abubuwa da ba da certificates ko da haka ko da za a karanta biyu ci sau biyu sabanin sau uku. Mala ya ce faslun, fasali. Ya kulla wannan fasalin ne domin ya yi bayani, ya yi wasiyoyi da nasihohi Da kuma faɗin adab na dubba na neman ilimi. Ilimi lalle ba a samun shi sai tare da waɗannan ladubba ɗin. Ko da kuwa ka same shi, to lalle ba zai yi albarka ba idan har babu su. Sai ya fara ya ce: wal nakhtimil inshada bil wasiyya liman ra'a bi ainihi radiyya. Ya ce wal nakhtim, za mu cika, ai mu cika, za mu cika kenan, za mu cika al-inshada da al-inshad da an-nashid duka yana nufin waƙa. To mu cika wannan waƙar ta ilimi bil wasiyya, da wasiyya. Sai ya zama wannan alif da lam a tana nufin istigraqi ko, tunda ba nasiha ɗaya ba ce, wasaya ne za su zo da yawa. Wannan nasihar liman, ga wanda ra'a, ya gani ko ya kalli wannan littafi da abin da muka gabatar a baya, bi ainihi, da idonsa, ijiyarsa, arradiyya, yardadda ko mai yarda. Ya ce fa naf'uhu, amfanarsa, bima ya ji'u, da abin da ke zuwa na nasiha da wasiyoyi, to inna ma ya kunu, kaɗai yana kasancewa ne in, idan, kana, ya kasance, lisabiqin mu'azzima, ya kasance mu'azzima, mai girmamawa, lisabiqin, ga magabaci. Dole haka zan fassara, domin wannan mu'azzima suna ne, ko mu ce khabari ne na kana da sunanta da aka shafe. Ai in kana huwa mu'azziman lisabiqin, in ya kasance mai girmamawa ne ga magabaci, wato abin da zai faɗa na wasiyoyi da nasihohi zai amfani kaɗai wanda ke girmama magabata ne. Hadisi ya tabbata cewa alkiyama ba za ta tashi ba har sai na ƙarshen wannan al'umma sun ɓaci, sun zagi na farkonta. Wannan mummunar ɗabi'a ce, cewa kai ɗan 2000 ko 90s ko ma 80s ko ma nawa ne, ka ce hankalinka bai kwanci sai ka yi ta suka ga magabatanka na kowane fanni, na kowane ilimi. Wannan yana ɗebe ma rayuwa albarka, yana ɗebe ma ilimi albarka. Shi yasa a ciki ya taya muna ishara ga idan mutum ya ga wani abu da ke buƙatar bincika, amma ya iske kila wani daga cikin magabata ya yi kuren fahimta ko wani ilimi bai iskan masa ba, to kada ya kama suka da zagi da faɗin ɓatanci da aibantawa gare shi, domin wannan yana ɗebe albarkar ilimi. A'a, sai dai kai da wato gaskiya ta bayyana gare ka ko ilimi ya iso gare ka, to ka karɓe shi, amma ba tare da kayan suka ga magabaci ba. Yana yiwa shi yana da uzuri a wurin Allah, amma kai a baka da. Don haka kuma a nan duk wanda gaskiya ta zoma, to zai amfani da ita ba tare da kula da wane ne ya zo da ita ba. Allamatu Sudan ya ce, wal haqqu maqbulun wala yuta'u alimun fi batili, wal haqqu maqbulun walau min jahili. Kaji fa, wala yuta'u alimun fi batili wal haqqu maqbulun walau min jahili. Ba a yi ma mai ilimi da'a a cikin abin da yake bata ne, sannan gaskiya a bar karɓa ce ko da daga jahili, domin yana yiwa ya jiyo ta daga mai ilimi. Don haka shi mutum a kullum gaskiya yake nema, gaskiya yake dubi, ba wanda ya magana ba. Duk wanda ya magana, in dai daidai take cikin magabata ko ma cikin mutanen lokacinka, in dai daidai take, to za ka karɓe ta ba tare da kallon maƙiyinka ne ba, ko kuma ba fatin ko ba makarantar ku ko ba ƙungiyar ku ko ba wani abu naku guda ba. In dai gaskiya ce, to shikenan, za ka karɓa. Sannan ko da maƙiyinka ko wani wanda kai baka so gaskiyar ta fito daga bakin shi ba, ya zan shi ya faɗi gaskiyar, to za ka karɓe ta. A taƙaice, su magabata waɗanda suka yi kuskure a wasu abubuwa, to su suna da uzuri, muna kyautata zaton haka. To amma mu in gaskiya ta zo muna a kowane babi, a aƙida, a ibada, a komai, sai ya zama muka ce to ai malam wani shi ba haka ya ce ba, ko da kuwa an yi ma bayani cewa ai shi kila wannan ilimin bai je masa, bai isa gare shi ba, ko ta'awili ne ko wani abu mai kama da wannan, ka ce a'a, kai baka sakin wannan kaulin kakkahu, to kai a wurin Allah baka da hujja. Don haka a taƙaice mutum yana son ya ce ma iliminsa ba zai albarka ba har sai ya kasance yana girmama magabata. Mun gane ko? Ya ce wa ma qasadtu idh nazamtu ya fula ghayra nasihatin li kulli man tala.
Ya ce wa ma qasattu, ai wa ma qasattu shay'an, ban yi nufin wani abu ba, iz nazamtu, zarafin da lokacin da na tsara na yi wannan waƙen, ya fula, ya kai wane. Wannan tarhimi ne na fulan, an gane ko? Shine at-tarhim, kamar da manzo Allah ya ce na Aisha ya Aish, maimakon ya Aisha, ya Aishatu, sai ya ce ya Aish. Ana tarhimi. Me so ya san tarhimi ya koma na ya fula, ya kai wani, ai ya kai ko wane ne kake karanta ko sauraron wannan kasida. Yace ban yi nufin wani abu ba ghaira nasihatin, illa face nasiha, likulli man tala, ga duk wanda ya karanta wannan kasida ko kuma duk wanda ya karanta alqur'ani, domin wannan ta alqur'ani ce. Sai ya ce fasma.
فاسمع هديتها هنا البقية، وأصلح القصد بحسن النية.
فاسمع هديتها هنا البقية، وأصلح القصد بحسن النية.
فالمرء حفظه بما نواه يقوى ويضعف كما رواه.
فالمرء حفظه بما نواه يقوى ويضعف كما رواه.
جماعة عن حبر هذه الأمة ونحوها وبحرها وقد هدي من أمه.
جماعة عن حبر هذه الأمة وبحرها وقد هدي من أمه.
فاسمع هديتها هنا البقية، وأصلح القصد بحسن النية.
فاسمع هديتها هنا البقية، وأصلح القصد بحسن النية.
فالمرء حفظه بما نواه يقوى ويضعف كما رواه.
فالمرء حفظه بما نواه يقوى ويضعف كما رواه.
جماعة عن حبر هذه الأمة وبحرها وقد هدي من أمه.
جماعة عن حبر هذه الأمة وبحرها وقد هدي من أمه. Yace to tsaya, ban gama nasihar ba, akwai saura. Fasma, saurara ka ji, hudita, a shiryar da kai, Allah ya shiryar da kai. Wannan usulubi ne na malamai a mu'allafat, a rubutunsu suna son su baka fa'ida kuma sai su yi ma addu'a, sai su ce fasma hadaka Allah ko waffaqaka Allah. Yace albaqiyya, albaqiyatu, sauran nasihohin da wasiyoyin hahuna ga sunan, ban gama ba. Bayan waɗancan da na ambata ma, to kuma wa aslihil qasda, wa aslih, ka gyara alqasda, nufinka, bi husni, da kyautata anniya, niyya. Lokacin da zaka nemi wannan ilimi, yanzu an faɗa ma dukkanin matakai har zuwa mataki na ƙarshe, to ya kasance kana da nufi da niyya kyakkyawa. Ba za ka nemi wannan ilimi domin alfahari ba, ko domin a ce kai kai ne wani, ko domin kaza, wani abu wanda ba don Allah ba. Dama wannan hadisi wanda yake yana cikin jawami'ul kalim na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi na farko a cikin mafi yawan littafan magabata, innamal a'malu binniyat. Subhanallah, wannan hadisin komi yana a ciki. Don haka a kyautata niyya. Ya ce ka tsaya ka ji, falmar'u, mutum, hifzuhu, har da sa, yaqwa, tana yin ƙarfi, wa yad'ufu, tana yin rauni, bima nawahu, da gwargwadon abinda ya yi niyya. Gwargwadon niyyar mutum, gwargwadon ƙarfi ko raunin haddasa. Don haka wanda tsakani da Allah, don Allah yake neman ilimi, to haddasa za ta fi ƙarfi da kyawu akan wanda shi domin wani abu ne daga cikin aghrab na duniya. An kiyaye ko? Ya ce kama rawahu jama'atun, kamar yadda jama'atun, wata jama'a, rawahu, ta ruwaito wannan zancen, an habri hadhihi umma, daga babban malamin wannan al'umma, wa bahriha, kuma tekunta, wato ana nufin Ibnu Abbas. In ka ji an ce habrul umma ko hibrul umma, duk ana cewa, To Ibnu Abbas kenan, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma addu'a, ya ce Allah ya sanar da shi ta'wili, wato tafsirin Alqur'ani. To shine bahrul umma, yana cikin huffaz, mahardata na Alqur'ani na sahabbai, kuma yana cikin mufassirai na farko farko. Idan aka ce a kawo su cikin sahabbai, yana cikin na farko farko bayan alkhulafa da malamin shi Ibn Mas'ud. To haka aka ruwaito wannan maganar daga Abdullah ibn Abbas, ya ce inna ma yahfazu rajul ala qadri niyyatihi. Subhanallah. Yace inna ma yahfazu rajul ala qadri niyyatihi, mutum yana har da ni gwargwadon niyyarsa, gwargwadon ƙarfin niyyarka, gwargwadon ƙarfin haddaka, gwargwadon ikhlasinka, gwargwadon yawa da ƙarfin haddaka, gwargwadon aka sai haka kuma gwargwadon rauninta. Ya ce wa qad hudi man amma, wa qad haqiqa hudi, hudiya ne ko irin wancan wa qad baqi ne da muka yi magana ɗazu. Hudiya, an shiryar da man ammahu, wanda ya nufe shi, ai ya nufe shi, ya riko da abin da ya faɗa, cewa wanda ya kyautata niyya haddasa za ta yi kyau, za ta yi ƙarfi, aka sai haka kuma ba za ta yi ba. To wanda ya riƙe wannan don haka ya kyautata niyyarsa, to lalle an shiryar da shi. Na'am.
واتبعا ما صح في الأخبار من سنة أو جاء في الآثار.
واتبعا ما صح في الأخبار من سنة أو جاء في الآثار.
فأكمل القراء من تراه موافقا للشرع في مرآه.
فأكمل القراء من تراه موافقا للشرع في مرآه.
أفعاله كنطقه سنية مستمسكا بالسنة السنية.
أفعاله كنطقه سنية مستمسكا بالسنة السنية.
لا بدعة تعلوه أو قبائح في دينه كلا ولا فضائح.
في دينه كلا ولا فضائح.
واتبعا ما صح في الأخبار من سنة أو جاء في الآثار.
واتبعا ما صح في الأخبار من سنة أو جاء في الآثار.
فأكمل القراء من تراه موافقا للشرع في مرآه. أفعاله كنطقه سنية مستمسكا بالسنة السنية. لا بدعة تعلوه أو قبائح في دينه كلا ولا فضائح.
Gaskiya ina ganin gaskiya ban iyawa ma. تفضل تفضل يا مالك يا سيد الحمد لله.
Masha Allah.
An gama maimaitawa?
Ahlan wa sahlan, muna barka da zuwan babban malaminmu, wato Dr. Sani Abdullahi Sokoto, kamar yadda sarkin musulmi ya umarce mu mu riƙa cewa to mai da'a insha Allah.
Na'am.
Dr. Sani Abdullahi Sokoto.
Na'am.
Ya Sheikhu Sani ustaduna hayyaka rabbi turshiduna. Malam ya riga ya iso insha Allah. Sai malam ci gaba da
To in kuka ji ina gargada sai ku min uzuri. Eh, a min uzuri, aikin da nauyi. Na'am. An karanta ko? Wattabi'an. Dole sai a min uzuri ko? To ya ce wattabi'an, ka bi ma sahha, abin da ya inganta, fil akhbari, wato na abin da aka ruwaito na labarai, ai na hadisai da sunnonin mai aiki sallallahu alaihi wasallam, min sunnatin, na daga sunna, wannan min bayaniya ce, au ko kuma abin da ja'a ya zo fil athari, a cikin abubuwan suma da aka ruwaito aka tuzgo daga sahabbai da tabi'ai da almajiransu.
Ya ce fa akmalul qurra'i man tarahu muwafiqan lish-shar'i fi mar'ahu. Fa akmalu, mafi kammaluwar alqurra'i, ƙari'ai, makaranta, shine man tarahu, wanda kake ganinsa, muwafiqan, yana wanda yake ya dace, lish-shar'i, wato ga shari'a, fi mar'ahu, ga abin da yake gani na ra'ayi. Wato da abin da yake gani ra'ayin shi zaka ga ya dace da shari'a, ya dace da addini. Af'aluhu, ayyukansa, ka nutqihi, tamkar furucinsa suke. Abin da yake faɗi wato yana aiki da shi. Sunniya, abubuwa ne, zantuka ne da furuci da maganganu waɗanda yake sunniya, na sunna, waɗanda suka dace da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mustamsikan, yana wanda yake riko, bis sunnati saniya, bis sunnati, da sunna, as-saniya, mai haske. La bid'atun ta'luhu, ba bid'a wadda take ɗaukako shi ba, take ɗaukakowa zuwa gare shi, aw qaba'ihu, ko abubuwa munana, fi dinihi, a cikin addininsa. Kalla, a'a, ba haka abin yake ba. Wala fada'ihu, hakanan ko abubuwan kunya, ba haka yake ba. Yace an karanta fantakhib. طيب، تفضل.
فانتخب الشيخ الذي تأتيه واحرص على السني والنبيه.
فانتخب الشيخ الذي تأتيه واحرص على السني والنبيه.
فشيخك السني يكسك الحلل ومع نباهة يجنبك الخلل.
فشيخك السني يكسك الحلل ومع نباهة يجنبك الخلل.
ووقر الشيخ وكل الأدب ملازما وعده في القرب.
ووقر الشيخ وكل الأدب ملازما وعده في القرب.
فانتخب الشيخ الذي تأتيه واحرص على السني والنبيه.
فانتخب الشيخ الذي تأتيه واحرص على السني والنبيه.
فشيخك السني يكسك الحلل ومع نباهة يجنبك الخلل.
فشيخك السني يكسك الحلل ومع نباهة يجنبك الخلل.
ووقر الشيخ وكل الأدب ملازما وعده في القرب.
ووقر الشيخ وكل الأدب ملازما وعده في القرب. Yace to tun da yanzu ya sifanta ma malami da ya kamata a ko yadda ya kamata malamin Qur'ani ya kasance, sai ya ce maka fantakhib shaykha, fantakhib, ka zaɓi ash-shaykha, malami, alladhi ta'tihi, wanda kake zo masa domin ka koyi karatu a wurinsa. Wa haris, ka kwaɗaitu, ala sunni, akan ka zaɓi wanda yake malami na sunna, wannabihi, kuma wanda yake maɗaukaki ko kuma wanda yake faɗake daga annubu ko alintiba, wato ɗaukaka ko kuma mutum ya kasance a faɗake, wato da an yi ƙas wani kuri ko wani abu yana gane shi. Ya ce fa shaykhuka sunniyu yaksuka alhulal. Fa shaykhuka, malaminka as-sunniyu, wanda yake malami wanda yake akan sunna ba bid'a ba, to yaksuka, yana tufatantar da kai, alhulal, asin da asin, jam'u hullatin. An ce asin da asin ana nufin kammalallen set na kowace al'umma, kamar a ce riga da wando da hula ga Bahaushe, ko a ce suit ga Bature. Shi in yasa wannan wandon yasa su dai aza necktie, shi ya sa kamalal shiga su diya. Ko Balarabe ya sa jallabiya kila da alkyabba, ya ɗauko shi magin nan da makawai ya aza, ko ita ce kammalallar shiga ta su. To kammalallar shiga ta kowace al'umma ita ake ce ma asin da asin a tattagaryar Hausa. To wa ma'ana bahatin, shi ma wannan annabaha sai a fasa ta irin waccan da aka ce wannan bihi ko. To wa ma'ana bahatin, tare da faɗakuwa, kasancewa shi malaminka a faɗake, to tare da wannan yujannibka alkhalal, yujannibka yana nisantar da kai daga alkhalal, kure, kuskure. Asalin alkhalal shine a yi ɗinki ya kasance wani wuri ya buɗe, amma ana nufin kure a nan, kuskure.
Ya ce wa waqqir shaykha wa kullil adabi mulaziman wa uddahu fil qurbi. Wa waqqir shaykha, ka girmama malami, wannan malamin naka, wa kun ka kasance mulaziman, mai lizimtuwa, lil adabi, ga ladabi, ba adabi ba wancan na malaman adab ko a ce malami adibi, a ladabi. Wa uddahu, ka ƙirga wannan ya haka girmama malami da abubuwan da suka gabata, ka kidan ya shi, ka lissafa shi, fil qurbi, a cikin da'a, a cikin ibadodi kenan ko, wato jam'i na qurba wa hiya ta'a. Ka ɗauki cewa wannan ibada ce kake yi da da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dama mun gabatar da wancan hadisin cewa girmama mutum biyu girmama Allah ne ko? Daga ciki akwai makaranci alkur'ani. Kaga malamin qur'ani yana kan gaba ana. Na'am.
واصبر على التعليم والتفهم واستعذا من صولة التبع.